To ba kalaman na shi tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da ake ganin kaman jan hankali ne, shi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya yi makamancin irin wannan kira, musamman gargaɗi da jan hankali ga 'yan Najeriya cewa a daidai lokacin da zaɓen nan ke tafi, 'yan Najeriya su yi taka tsantsan kada su zaɓi shugabanni makasa waɗanda ke da jinin al'umma a hannu, waɗanda ke haddasa rigima wajen ganin cewa an ɗauke a rayukan al'umma.
Shi idan Jonathan wannan maganan ta sha bamban da ta Obasanjo. Ta Obasanjo ƙiyayya ce da hasada da baƙin ciki da bultuci. An maida shi babban mutum, so yake ƙasa ta fashe tunda da ya san bai ƙara mulki hal abada. Amma ta Jonathan yana gaya mace fa, na gani a jikina, hannunka mai sanda yake maka. Kwanan nan yi mulki, ya san irin beta da kulli da aka mashi, da sharri da aka mashi, da ƙazafi, da yarfal, da zagon ƙasa, da mugun tanadi, da ƙiyayya, da tarko da aka same daban-daban, sai da aka raba shi da mulkin nan. Amma na tabbata yanzu inda za ka je ka samu Jonathan a cikin ɗakinsa, mai girma shugaban ƙasa na da, ya rayuwa? Wala zai ce maka rayuwa wallahi Mahadi, alhamdulillah, na gode Allah, na zama ɗan kallo. Abubuwan da duk aka zarge ni da su, aka yi amfani da su, aka ci mutunci na, aka ƙwace mulki daga hannuna, ina ji ina gani. Ya ce ga sunan na zama yanzu in ana cewa akwai sahabin shugaban ƙasa a Najeriya, ni ne sahabin shugaban ƙasa. Duk abubuwan da ake cewa a kaddara na yi, yanzu an yi su ninkin baniki, kuma ana cikin yi, kuma 'yan Najeriya suna ji a cikinsa. Yau da za a zo a jefa ƙuri'a raba gardama, a aji Obasanjo, a aji gwamnatin APC yanzu, a aji Jonathan, a ce mutane su yi ƙuri'a, wallahi billahi tallahi akasarin mutane, haɗa 'yan arewa, haɗa Mahadi, Jonathan zai jefa ma ƙuri'a. Saboda haka hannunka mai sanda da Jonathan ke yi, yana gaya muku cewa na taɓa zama wurin nan, na sa abin da yake ciki, zaɓe ya kai ni, zaɓe ya ɗauke ni. Ku yi hankali a zaɓen nan, duk wanda zai zo ya gaya muku wata ya fassara muku wata magana ta ƙarya, in dai ya taka rawa wajen kisan ku, ko ya kau da kai an kashe ku, ko ya san an kashe ku bai yi komi ba, ko kuma ya samu ganima daga kashe ku, kada ku zaɓe shi. Wannan magana ta Jonathan wa'azi ne yayi,